Sheikh Ja'far Mahmud Adam, makarantar mu, tauraruwar mu, mun ci gaba muna ƙara kan ci gaba, Allah ka dafa mana. Sheikh Ja'far Mahmud Adam, makarantar mu, tauraruwar mu, mun ci gaba muna ƙara kan ci gaba, Allah ka dafa mana.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu su saurare mu daga kafofin yaɗa bayanai na zamani. Lallai dukkanin godiya ta tabbata ga Allah mamallakin mu mahaliccin mu. Sa'annan salati da aminci su tabbata ga farin jakada annabin mu da alayensa da sahabbansa masoyan mu. Bayan haka, ya ku masu kallon mu da sauraron mu, kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan babbar tasha tamu mai suna Gaskiya Tafi Kwabo Rediyo da Talabijin, Sheikh Ja'far Rigasa, Kaduna, Najeriya. A kuma wannan rana, a kuma wannan ƙayatacce kuma zaƙa-zaƙan shiri namu mai suna Tsakanin Jiya da Yau, wanda kamar kullum ni Khadija Abubakar nake jagorantar shirin. Kuma tabbas dahir babu shakka babu raibu inji Balarabe, muna ɗauke da daɗaɗɗen rahotanni kamar haka. Na farko, illolin sana'ar rafta. Na biyu, kwangilar da mata ke shafkawa a cikin gidajensu. Na uku, ina 'yan mata, ga sirrin samun farin jini ko samun kasuwa. Na huɗu, illolin kiɗe-kiɗe. Na biyar, rahoton saukar karatun Alƙur'ani daga makarantar nan mai suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam Rigasa. To waɗannan su ne kanun rahotannin namu na wannan mako, wanda a yanzu kai tsaye za mu tafi ga ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Hafsat Aliyu, idan kin shirya, gare ki.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Illolin sana'ar rafta. Lallai kalmar illa balarabiyar kalma ce wacce Bahaushe ya aro ta, wanda da zaran Bahaushe ka ji ya ce illa, to akwai matsala, ko cikas ko haɗari ko damuwa. Ita kuma sana'ar rafta shine bin layi kwararo-kwararo, lungu-lungu, saƙo-saƙo, labi-labi, babu kwata babu gulbi, ko a siya ko a sibare, ko ta ware ko ta waraye, kai abin dai ba a cewa komai. A yayin da za ka ga ƙananan 'ya'ya suna sana'ar rafta, wanda idan da so samu ne suna aji domin koyon addini ko samun ilimin zamani, amma ina, masu saida abinci ko iyaye mata ba su da ko his. A yayin da tukwane, muciya, mabirgi, kai har da cokali suna cikin matsanancin barazana. Kai sana'ar rafta babu maza babu mata, ba iyayen ba ba 'ya'yan ba, kafataninsu sun dugunzuma. Allah Maɗaukaki ka shiryar da mu da kafatanin zuri'a baki ɗaya.
To Hafsat Aliyu, barkanki da sauka. Allah ya sa kunnuwa sun ji, idan sun ji kuma su yi aiki da shi. Domin malamai na faɗa mana cewa haƙƙin mutane ba abinci ba ne. Allah ka yafe mana. A yanzu ko za mu tafi ga rahotonmu na biyu. Amina Hassan Ji Gabas, idan kin shirya, gare ki.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Lallai cikin kowane yanayi ko zamani ba a rasa na Allah. Tare da wannan kuwa wasu matan kwangila suke shafkawa a cikin gidajen mazajen su. Idan an ba su kuɗin cefane sai su rage su fince su kwangile. Sun yi rance alhalin ba su yi ba, sun sai magani alhalin ba su siya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin idan kana lissafawa abba ferata. Wanda a nan kirana ga iyaye mata a tsoraci Allah, domin shi ne jagoran dukkanin komai. Kuma ku sani cewa miji dai habibi ne, abin riritawa da alkintawa ne, bin sa da kyautata masa ibada ne. Hakanan saɓa masa da musguna masa saɓa wa Allah da manzonsa ne.
To Jigabasawa, barkanku da sauka. Masu kallon mu da sauraron mu, an gaishe ku. Za mu tafi hutun rabin minti, ku tsahirta da wannan.
Sheikh Ja'far Mahmud Adam, makarantar mu tauraruwar mu, mun ci gaba muna ƙara kan ci gaba, Allah ka dafa mana. Sheikh Ja'far Mahmud Adam, makarantar mu tauraruwar mu, mun ci gaba muna ƙara kan ci gaba, Allah ka dafa mana. To bismillah Allahu zan sa a faru, godiya zan masa, gare shi nike bauta nike neman taimako ya mai ƙasa. Tsira da aminci su ƙara tabbata kan manzo habibi nasa, walibaiti masu tsarki ban manta su har su nasa, da sahabbansa ba zan ki ko ɗaya ba don sun taimaka masa. Sheikh Ja'far Mahmud Adam, makarantar mu tauraruwar mu, mun ci gaba.
Masu kallon mu da sauraron mu, an gaishe ku, barkanku da tsahirtawa. A yanzu ko za mu tafi ga rahoton mu na uku. Sahura Muhammad, idan kin shirya, bismillah.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Bincike game da sirrin samun farin jini ko samun kasuwa inji masu magana. A farko shi dai farin jini ba a samun shi ta hanyar saɓon Allah, kamar bibiyan bokaye, sanya kwalli ko turaren masu surƙulle, ko shigar banza da mace za ta bayyana jikinta a waje. ‘Yar uwa, idan kin yi haka to kin zama tabargazuzu, wa iyazu billahi. Lallai ana samun farin jini ne ta hanyar bin Allah sau da ƙafa, da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tufata, da kyawawan ɗabi'u, kamar biyayya ga iyaye da kyautata masu, riƙo da gaskiya, amana, kunya, kawaici gami da yakana. Lallai cikin bincike-binciken namu mun gano inda Allah ya faɗi sirrin samun farin jini a cikin Alkur'ani, inda Allah yake cewa: Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah ya yi gaskiya tabbas. Ƙarin bayani a tuntuɓi malamai.
To Sahura Muhammad, barkanki da sauka. A yanzu ko za mu tafi ga rahoton mu na huɗu. Maryam Abdullahi Musa, idan kin shirya, gare ki.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Illolin kiɗe-kiɗe. Kiɗe-kiɗe dai jam'i ne na kiɗa, idan ya yawaita sai a ce kiɗe-kiɗe. Misalan kiɗe-kiɗe kamar haka: kiɗan kalangu, asharalle, DJ, disko da dai sauransu. Kiɗa dai wasu ba su mayar da shi komai ba, a yayin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta ɗanka da samuwar aure, sai ka ga an kirawo mai kiɗa, ya zo ya buga kiɗa a cashe, ango ya yi rawa, amarya ta yi rawa, uwa ta yi rawa, surukai ma su yi rawa su cashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To dai ka sani addinin Musulunci bai amince da hakan ba, sa'annan butulcewa ne ga ni'imar Ubangiji, kuma ka watsar da albarkar wannan aure ko samuwar ƙaruwa. Daɗin daɗawa kiɗa na haddasa munafunci, kamar yadda malamai magada annabawa suka bayyana mana. Allah Maɗaukaki ka shiryar da mu ka yafe mana.
To Maryam Abdullahi, barkanki da sauka. A yanzu ko za mu tafi ga rahoton mu na ƙarshe. Juwairiya Hassan Ji Gabas, idan kin shirya, tafaddali mashkuratan.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Lallai a yau ne ake gabatar da walimar saukar karatun Alƙur'ani a makarantar nan shahararriya mai suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam Islamic School Rigasa. Wai Hausawa ke cewa ranar wanka ba a ɓoyen cibi, kuma tafiya sannu-sannu kwana nesa, mahaƙurci mawadaci, zakaran da Allah ya nufa da cara sai ya yi. Gaba dai gaba dai Sheikh Ja'far. Taho ka ga cincirindon mutane maƙil sun cika fal, gami da ɓulɓulowa daga kowane lungu da saƙo. Taho ka ji yadda ɗalibai ke rangaɗaɗo karatun Alƙur'ani da tajwidinsa, babu kuskure maddi ko ƙalƙala, karatu dai fes, masha Allahu. Kai ka ce Malam Sudaisi ne a birnin Saudi Arabia, gami da feso Larabci ziryan, babu hautsine babu gauraye. Taho ka ji yadda ɗalibai suke turancewa Turanci madararsa, kai ka ce Turatu ne a birnin Turai a ƙasar London. A nan nake dasa aya.
Juwairiya Hassan, barkanki da sauka.
Masu kallon mu da sauraron mu, an gaishe ku.
Suna ilimantar da Musa rana dare abin sha'awa.
Duka duka a nan muke dasa aya domin nannaɗe labulen shirin.
Suna koya mana yadda za mu guje jahilci 'ya'yan uwa.
Sai Allah ya ƙara sada mu. Allah ya sada mu da alkhairansa.
Domin mi karatu shi yake seta al'umma fice damuwa.
Ni Khadija Abubakar da na shirya na gabatar nake cewa assalamu alaikum.
A tafarkin sunna suke koya mana ilimi hasken duniya. Sheikh Ja'far Mahmud Adam, makarantar mu tauraruwar mu, mun ci gaba muna ƙara kan ci gaba, Allah ka dafa mana. Makarantar mu a bar san mu Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah mun roƙe ka ka ƙarasa mana albarka.